Hikayar mu ta yau ita ce labarin Shehu da sarkin garinsu. Wata rana Sarki Taimolinka, sarkin garinsu Shehu, ya gayyaci Shehu Jaha zuwa wani bikin horar da sojoji. Ko da Shehu ya isa gurin, sai ya tarar ana gasar harbin kibiya zuwa wani abu da aka ɗora aka ajiye shi a sama, kuma ake so lallai sai ka samu wannan abu. Ko da Shehu ya iso guri, sai sarki ya umarci Shehu shi ma ya ɗauki kwari da baka, ya ɗau kibiya ya harba, kuma lallai lallai Shehu ya samu wannan abin da ake buƙatar a samu. Matuƙar har Shehu bai samu ba, zai gamu da gamansa, ma'ana dai sarki zai fishi kuma zai ɗauki wani tsaron hukunci akan Shehu. Shehu ya yi kayan uzure-uzurensa akan sarki ya haƙuri ƙyale shi, amma sarki bai haƙura ba. Da Shehu ya ga haka, sai ya tsuguna ya ɗauki kibiya, ya ɗama kwari, ya saita abu, ya harba, sai bai samu ba. Sai ya kada baki ya ce wa sarki, wannan haka shugaban 'yan sanda yake harbinsa. Sai sunkuya ya ƙara ɗaukan kibiya ta biyu, sai ya ƙara ɗamewa ya harba, sai bai samu ba. Sai ya ƙara kallon fuskar sarki, sai ya ce masa, hakimin garinmu haka yake yin harbinsa. Shikenan Shehu ya ƙara sunkuyawa, ya ɗauki kibiya ta uku, ya ƙara ɗamewa ya saita, ya ƙara harbawa, sai bai samu abu ba. Sai kalli fuskar sarki, sai ga ta yi duhu, ta yi baƙi, ran sarki ya ɓaci. Sai ya kada baki ya ce wa sarki, dagacin garinmu haka yake irin harbinsa. Sai ƙara sunkuya ya ɗauki kibiya ta huɗu, ya ƙara saitawa ya ɗame yana harbawa, sai aka yi sa'a sai ya samu. Sai ce, yauwa, ni kuma Shehu haka nake irin harbi da.